بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. باب يفكر الرجل الشيء في الصلاة. وقال عمر رضي الله عنه: إني لأجهز جيشي وأنا في الصلاة. Wannan baban zai bayani akan mutumin da ke tunani yana cikin sallah. Sai dai Umaru ya ce, ni nikan shirya rundunar yaƙi ina cikin sallah. Wannan babe ne da zai mana bayanin cewa ana son mutumin da ke sallah ya yi ƙoƙari ya tara hankalinsa wajen tunanan abin da yake yi na sallah. Amma ya ce zai haka 100% ba zai iya ba, saboda shi mutum ne, mutum kuma yana da abin da zai iya, yana da abin da ba zai iya ba. La'allallah shi yasa shari'a bata nemi hakan ba. Malam Abdurrahman a cikin Lahallari ya ce, man jala fikruhu fi umuri dunya lam tabtul salatuhu walakin naqasa ajruhu. Wanda yayi tunani da hankalinsa a cikin sha'anin duniya, to sallarsa bata ɓace ba, amma abin wannan ya rage masa lada. Ana magana ne akan mutum ya san akwai farillai, akwai sunna, akwai mustahabbi. Kaza za ka yi, ba za ka yi kaza ba. Shagalta da wannan muddin ya san abin da yake yi, to dan zuciyarsa tana wani guri, to wannan ba matsala ba ne. Na kawo mana hadisin kwanaki wanda maza Allah ya nuna hakan ba za a iya shi ba, inda ya ce wanda zai iya yin haka cikin sahabbansa, an kawo masa riguna guda biyu zai ba shi ɗaya. Sai dai Ali ya jarraba, yana zaman tahiya sai tunani ya zo masa, ni da riga wance annabi zai ban na fusanta da wance. Ya ci gaba da sallar sai ya sallama. Da ya gama, manzo Allah ya ce, yaya Ali, za ka gaya min ko in gaya maka abin da ya faru? Ya ce, a annabi sai ka faɗa. Ya ce, ga abin da ya faru game da kai. To wannan yana nuna cewa ana son dai mutum in yana sallah ya shagalta da abin da yake yi. Saura magana ta khushu'i da jin tsoron Allah, kowa gwargwadon abin da Allah ya hore masa zai iya yi. Jiya na kawo mana wanda idan yana sallah hankalinsa ya fita daga duniya da abin da ke cikinta, har ma ga shi ƙafarsa an yi mata, an datsa ƙafar, yana sallah bai san me aka yi ba. Sai da ya gama sallah ya ce, me ya samu ƙafata? Aka ce ga abin da ya faru. Saboda haka mutane kala-kala ne wajen imaninsu da Allah da kuma kusancinsu da Allah.
Sai dai Umaru ya ce, inni la ujahizu jaishi wa ana fi salati. Ni ina shirya bataliya ta rundunar yaƙi na ina cikin sallah. Ma'ana da ya yi kabbara yana karatu yana tunani, ƙirjin yaƙin nan waye kamata a sa, da wane da wane da wane su suka fi dacewa. Ya ci gaba da sallarsa, in ya sake tashi to tsakiyar yaƙin da wa da wa za a sa, shi ai da wane da wane da wane su ya kamata. Ya ci gaba da sallarsa, in ya tashi to ƙarshen yaƙin suwaye, sai da suwane da suwane ya kamata a bari. To wannan shi yasa malamai suka tabbatar da cewa dan kayi tunani in dai ba rasa me kake yi kai ba, to sallarka tana nan. Har ma malamai suna cewa da wani abu naka zai ɓata, ka rasa inda ka sa shi, in dai yana nan to ya alwala ka ta da sallah, kafin ka gama sallar sai shaidan ya kawo maka. Saboda shi abin da baya so ko da yaushe ka zama kana tare da Allah, shi asara ce katuwa a wajensa. To kuma inda Allah ya gama da shi, wannan abin ba zai ɓata wa mai sallah sallarsa ba. Har ma ta kai idan mutum an halicce shi da wasawasi, to shi kenan aka ce ya bar wasawasin nasa ya samu wajen da zai tsaya, ya ce ba shakka in sallah raka'a kaza nai. To shine. حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا روح عمر وهو ابن سعيد قال أخبرني ابن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم العصر، فلما سلم قام سريعا، دخل على بعض نسائه ثم خرج، ورأى ما في وجوه القوم من تعجبهم لسرعته، فقال: ذكرت وأنا في الصلاة تبرا عندنا، فكرهت أن يمسي أو يبيت عندنا، فأمرت بقسمته. حدثنا إسحاق، إسحاق يا زن تدمو أم منصور. حدثنا روح، روح يا زن تدمو شيني عمر بن سعيد. قال يتي أخبرني ابن أبي مليكة، ابن أبي مليكة يا جايا من عن عقبة، يا كربو دغ عقبة ɗan Haris, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta la'asar. Falamma sallama, yayin da manzo Allah ya sallama, kama sai ya yi ta shari'an da gaugawa. Dakhala ala ba'd iyalihi, sai shiga shashi ala ba'd nisa'i, sai shiga wato ɗakin ɗaya daga cikin matansa. Sun makaraji, sannan sai ya fito. Wara'a ma fi wujuhil qaum, manzon Allah ya ga fusaken mutane kamar ba su a natsu ba, suna mamakin lafiya lafiya dai annabi yayi wannan irin tashi da sauri, maza maza ya shiga gida ya dawo. Faƙalar sai ya ce da su, zakartu wa ana fi salati, ina sallah ne na tuna da tibran, wani garin zinariya. Na'am. Fakarihtu an yumsiya, ba na so ya maraita yana ɗakina, au ya bita ko kuma ya kwana inda na a wajenmu. Fa amar, sai ne maza maza ne na ɗauka bi kasmati, na ce a raba, a rabar da shi. To wannan haƙƙin maza Allah sallallahu alaihi wasallama shi abin da zai yi kenan. Amma haƙƙin su sauran jama'a, su ba za su iya irin wannan ba, sai dai su yi abin da za su iya.
Haƙƙin sauran jama'a, Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yake: wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Kada ka ce duk abin da kake da shi, in mai buƙata ya zo ce sa hannu aljihunka, duk abin da kai nan biyo waje da shi. Allah ce kakkai haka. Kuma kada ka ce kai duk abin da ya zo wajenka ya zo kabari ba zai fita ba. A'a, ka zama tsakani dai, kana samu kana bayarwa, kana samu kana bayarwa. To wannan shine abin da kai za ka iya. Amma shi kuma annabi abin da ya dace da shi, kada ya rage ko anini, shine matsayinsa. Yawwa, wannan shine. Na'am. حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن جعفر عن الأعرج قال: قال أبو هريرة رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أذن بالصلاة أدبر الشيطان له ضراط حتى لا يسمع التأذين، فإذا سكت المؤذن أقبل، فإذا ثوب أدبر، فإذا سكت أقبل، فلا يزال بالمرء يقول له: اذكر ما لم يكن يذكر، حتى لا يدري كم صلى. قال أبو سلمة بن عبد الرحمن: إذا فعل أحدكم ذلك فليسجد سجدتين وهو قاعدة. وسمعه أبو سلمة من أبي هريرة رضي الله عنه. حدثنا يحيى يا زنتدمو أبو كير، حدثنا الليث، ليس يا زنتدمو، عن جعفر يا كرؤ دقى جعفر، عن الأعرج يا كرؤ دقى مال الأعرج، قال يتي قال أبو هريرة، أبو هريرة يا الله قال masa yadda manzo Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce: idza azzana bis salati, idan mai kiran sallah yayi kiran sallah, adbara shaytanu, sai shaiɗan ya girka ya juya a guje, walahu duratun, yana rihi, hatta la yasma'a ta'zina, saboda kada ya ji kiran sallah. A nan kamar yadda kwanaki na tunatar da mu, wato shi sunan Allah ƙarfinsa yana tare da izininsa, ƙarfinsa yana tare da izininsa. Kuma abin da ake cewa sirri, somawa tun daga kan wannan abu uku shine sirri: adadi, izini, kaifiya. Yanzu da mai kiran sallah zai kiran sallah ba lokacin kiran sallah ba, kiran sallar nasa ba zai wannan tasirin ba. Saboda mai? Saboda kiran sallah an aje masa lokaci, ba a yi sai a lokacin. Idan sallah lokacinta bai yi ba, haramun ne a yi kiranta. Idan kuma lokacinta ya yi, sunna ne a yi kiran sallah. Idan lokacin sallah ya wuce, karahiya ne a yi kiran sallah. To saboda kaga kiran sallan lokacin yin sa ne yake da irin wannan power. Na ɗaya kenan. Na biyu, jin alkhairi da kunne ma to babban alkhairi ne, kamar kiran sallah, kamar karatun alkur'ani. To alkhairi ne ka rinka jin sa da kunnanka, kamar yadda jin waƙa sharri ne, jin kiɗa Sharri ne mutum ya rinka jin kiɗa a kunnensa, sharri ne. Duk lokacin da ya ji sai wani haske ya buce daga cikin zuciyarsa. Saboda koma yaya ne, kai ka san kiɗa kayan shaiɗan ne. Saboda haka Allah ya ƙara wa Shehu Tijjani yadda da babban halifarsa Shehu Ibrahim ba su taɓa yadda da kiɗa ba, ba su ba kiɗa. Ba za a ce suna zikiri su sa kiɗa ba, in ka ga an yi ba su suka sa ba, son zuciya aka yi. Ko kuma su yabi annabi da kiɗa, ba sa yi. In ka ga an yi, to yi aka yi, amma ba su suka sa ba. Tun da ake Shehu Tijjani bai taɓa yin zikiri da kiɗa ba, ba a taɓa zikiri da kiɗa a wajensa ba. Haka nan Shehu Ibrahim. Amma kuma yanzu samari sun tsaya ala dole sai sun ƙaƙaba wa ɗariƙar Tijjaniya kiɗa. Wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda kullum nake faɗa, ni ba na da suka a kan wanda zai zikiri da kiɗa, shi ya san hujjarsa. Wanda zai bi annabi da kiɗa, shi ya san hujjarsa. Amma ni a matsayina na almajirin Shehu Ibrahim, baya yi, bai yadda a yi ba, ba a taɓa yi a zamaninsa ba. To yaushe har duniya ta ƙare da za a ce abin da Shehu Ibrahim ya yi a ƙirƙiro wani abu? To saboda haka jin alkhairi yana da kyau. La'allala shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala idan ana karatun Alƙur'ani, ba da mai karatun Alƙur'anin Allah yake ba, a'a, da mai saurarar karatun Alƙur'ani Allah yake. Saboda ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kai mutumin kirki, in ka ji ana karatun ƙur'ani, itsit kawai saurara, saboda sauraron ma zai baka alkhairai masu yawa. Ban sani ba, la'allallaha yana daga cikin abin da ya sa Maulana Shehu Ibrahim a garinsa Madinatu Kaula, ni dai sani na tun 1960, to har yau, har yau ɗin nan da nake magana, idan aka yi kiran sallar asuba za a sa karatun Alƙur'ani a lasifika kilomita 5 gabas, yamma, kudu, arewa, duk ana ji. In aka yi kiran sallar azahar, haka za a sa sai an yi la'asar. In aka yi kiran la'asar, haka za a sa ƙur'ani sai an yi la'asar. To magariba ce wazifa za a yi, sannan kuma za a yi auradu, akwai wuridin da ake yi, sannan kuma akwai yaban annabi da ake yi, amma babu kiɗa. Wanda ya haddace baitocin yaban annabi ne zai zo ya yi a lasifika. To daga nan idan shafaki ya faku, to sai a zo a sallar isha'i. To wannan ni na san Shehu Ibrahim yana da manufa ta ɗaya, jiyar da mutane Alƙur'ani. Dan duk inda wannan ƙarfin ya tafi, to an kore shaiɗanun gurin, ba su da natsuwa, saboda ba sa son su ji ambatan Allah. Ga shaiɗan in ya ji kiran sallah, to haka nan idan suka ji ƙur'ani shi ma haka suke nisa. Hikimar Shehu Ibrahim ta biyu akan wannan, mutane su gyara lafazinsu na Alƙur'ani, saboda waɗanda ake sa karatunsu, imadi Mahmudu Halil Husari ko kuma Abdul Basit, Saboda samari su gyara lafazinsu na Alƙur'ani. Na uku kuma daga cikin hikimar, ya nuna shi babban sinadarinsa Alƙur'ani. Saboda har yana cewa faltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ika al'azim hubbi wa shauqi fika la yashfihi siwa hululi wa irtihali fihi نروم أن يصحبنا مدى الدوام لحفظنا له ولو حال المنام قدني به قطني وقد كفاني كتابك الشافي لدى الأحزان. To, saboda haka shi shaidan baya so ya ji kiran sallah, saboda Allah ya riga ya haramta masa alkhairan da ke wajensa. Amma a nan akwai wani abin da zai taso ko yake tasowa, ana maganar human rights. Human rights, ‘yancin ɗan adam, shi yasa a Ingila ba za a sa lasfika a yi kiran sallah ba, ko da kuma unguwar ta musulmi ce kawai. Me yasa ba za a sa lasfika a yi kiran sallah ba? Saboda kada a yi disturbing ɗin wani, kada a takura wa wani. To idan abubuwa ire-iren waɗannan sun taso, su ma suna da mahallin duba. Idan abubuwa ire-iren waɗannan sun taso, suna da mahallin duba. Domin ala sabilil misali, mutumin da bai da lafiya yana da haƙƙin ya ji shiru. Mutumin da ya samu kacaniya yana da haƙƙin ya ji shiru. Kuma wannan bai zama abin da za a ce lalle ilalla sai da shi ba. Abu kaza yana da amfani, amma kuma zai ba wasu matsala. To in ya zama haka, a iya a haƙura da shi. Yanzu a tsari na musulunci, fankan nan yanzu gashi kowa yana santa. To idan aka samu mutum ɗaya wanda take cutarwa, a tsari fa na musulunci duk sai a kashe ta saboda shi. Saboda a dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Yawwa, tura matsala shi ake gabatarwa fiye da magana ta jawo amfani. Yawwa, to shine. Na wannan.
Saka tala'iza a daddare wanda lasifika kuma yanzu akwai laifi wannan?
A'a, ai ba Nasiru shi na faɗa. Malam Qadir. Wai a wani lasfika da daddare a sa da la'ilu. Na ce ai shi ne maganar da nake magana a kai. Yawwa, ai maganar na yi ta ne a dunkule, mai fahimta zai fahimta. Na kawo wannan, na kawo wannan. Yawwa. Yawwa, yawwa. Yanzu misalin aka ce mutane suna son za su kwana suna da la'ilu ko suna son su kwana suna tilawa, ya halatta. Amma maganar da ake yi su saki lasifika ta waje shine mahallin tambaya. Shin wanda yake son yayi bacci shi ma ya shirya zai karanta dala'ilin ko zai kwana yana jin dala'ilu? Wannan shine abin tambaya. Amma za ku iya zama masallaci ku sa lasifika iya wacce za ku ji in kuna buƙata, ku kwana kuna dala'ilu, ku kwana kuna karatun ƙur'ani. Amma sauran mutane su kuma ai suna da haƙƙin su ji tsit, su yi bacci, wanda zai yi wani karatu ya yi. Wannan shine abin da shari'a ta aje. Yawwa. To, la ya hatta la yasma al ta'dina, har kada shi abin da baya so shedan ya ji kiran sallah.
Fa idza sakata al mu'adhdhin, idan mai kiran sallan yayi shiru, a qabala, to sai ya dawo ko masallacin. Fa idza suwiba, idan aka yi tada iqama, a dabara, shi ma wannan lafulfuzan na tada iqama, ƙarfin haskensu to yana takura masa, kuma alkhairin da ke cikin jinsu yana bala'in takura masa, saboda shi baya buƙata alkhairi. To shi ma sai ya sake girka a guje. Fa za sakata, idan mai kiran sallan ko ta da iqaman yayi gama, sai shedan ya sake dawowa. Fala ya zalu, baya gushewa, bil mar'i, yana tare da mutum, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga kunnensa, kawai sai kaga mutum ya karkata, wani kiɗa da yake ji ko wani motsi da yake ji, shi hankalinsa can zai, ko kuma ya shiga idansa, sai ga wani abu kawai, ga wani abu shi zai dinga kallo, ko ya shiga zuciyarsa ya rinka kawo masa waswasi, wai maganar da kai wani ko yayi, wai da Allah ba za ka yi wani magana ba, ka fi manta da maganar da kuka yi da wani. Haka ya kawo ma wannan, ya kawo ma wannan, ya kawo ma wannan. Ya ƙulla lahu, sai dinga cewa da mutum, uzkur, tuna kaza, ma lam yakun yazkuru, abin da baya iya tunawa da shi sai ya tuna. Shi yasa nace da ku, wasu malamai sun ce idan wani abu naka ya bata ɗaki, ya alwala zo ka tada sallah, kana cikin yin shi dan zai ce maka yana waje kaza, saboda wai kada ka natsu, ka zama kana tare da Allah, shi kuma yayi asara. Hatta la yadri, sai ya dinga kawo mutum wasawasi har la yadri, bai san kam sallah, raka'a nawa yayi ba. To a nan abin da su malamai faqihai suke cewa, lalle mutum ya san raka'a nawa yayi, to kuma sai ya sajada. Yawwa, ta ya ƙara wasu abubuwa. Qala Abu Salamata, Abu Salamata ya ce, dan Abdurrahman, idza fa'ala ahadukum zalika, idan ɗayan ku ya aikata haka, falyasjud sajadataini, yayi sajadu guda biyu, wa huwa qa'idun, yana zaune, sannan ya tahiya ya sallama. Wa sami'a Abu Huraira, Abu Huraira ya ji shi, wa sami'ahu Abu Salamata, Abu Salamata ya ji shi, min Abu Huraira, daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرني ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري قال قال أبو هريرة رضي الله عنه: يقول الناس أكثر أبو هريرة، فلقيت رجلا فقلت: بما قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم البارحة في العتمة؟ فقال: لا أدري. فقلت: لم تشهدها؟ قال: بلى. قلت: لكن أنا أدري، قرأ سورة كذا وكذا. حدثنا محمد بن المثنى، محمد بن المثنى يا زن تدمو. حدثنا عثمان بن عمر، عثمان بن عمر يا زن تدمو. قال يتي أخبرني ابن أبي ذئب، دان أبو ذئب يا شيدامون، عن سعيد المقبري، يا كربو سعيد المقبري. قال يتي قال أبو هريرة، أبو هريرة يا تي الله قال masa yadda. يقول الناس، mutane suna cewa, aksar Abu Huraira, Abu Huraira ya fa yawan hadisi, kowane hadisi sai a ce Abu Huraira, kowane hadisi sai a ce Abu Huraira. Falaqitu rajulan, sai na haɗu da wani mutum daga cikin masu cewa na faye ruwaito hadisi da yawa, ana zuguguta na akan ina ruwaito hadisi da yawa. Faƙultu, sai na ce, wane? Ya ce na'am. Na ce, bi maƙara a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam albari hatta fil atamati, sallar isha'i ta jiya wace sura annabi ya karanta da wace sura? Faƙali, sai ya ce, la adari, ya ce ai ban sani ba. Faƙultu, sai na ce, lam tashhadha, ai baka zo sallar ba ne.
Ƙala bala, ya ce a'a, na zo da ni aka yi sallah. Faƙul, sai na ce lakin ana adari, sai ce to amma ni na san surar da annabi ya karanta. Ƙara'a surata kaza wa kaza, ya karanta sura wance da sura wance. To a nan wato wannan shine mafi yawan abin da mutane suke tunani ko abin da ke tsari na mutane. Za a zo za ka ji mutum ya ce da kai, kai, ai malam wane ya yi karatu jiya, illa illazi malamin nan da karatu yake, dai dinga zazzaga karatu, illa illazi ba magana. Amma da za ka ce da shi da Allah da me da me ya ce, ya ce wallahi ka gani ko da me da me ne ma wallahi na manta. Kuma shi ne fa yake zugugu cewa an yi karatu, an zazzaga karatu. To abin da ke jawo wannan, mutane ba sa sa abu a gabansu. Su dai kawai a ce an zo makaranta ko an zauna makaranta ko an zo taro, amma ba sa tara hankali me ya kawo su wajen taron, mai jawabin nan me muhimmancin jawabinsa, me yake faɗa, me ya kamata a riƙe. To wannan baya gaban mafi yawan mutane. To saboda haka ma har ake ganin Abu Huraira babu abin da za a yi sai a yi cari a kansa. Eh, babu shakka shekara ta 7 sai dai Abu Huraira ya musulunta, shekara ta 7 da hijira a Khaibara, a nan ya musulunta. To amma ai shi abu a Hausa suna cewa wai a tafiya da wuri ta fi tafiya da wuri. Eh, to Abu Huraira ya samu sa'a duk da ya zo a makare, to ya samu abin da wasu ba su samu ba. Abu na farko, Abu Huraira babu abin da zai raba shi da ƙofar gidan annabi, ko ruwa ko zafi ko sanyi, ba abin da zai raba Abu Huraira da ƙofar gidan annabi. A gane ɗaya kenan. Duk inda annabi zai je tare da shi za a je, duk abin da annabi zai faɗa a gabansa za a faɗa kuma zai riƙe. To yaya? Amma sauran mutane suna zuwa kasuwancinsu, suna tafiya harkokinsu, ya za a daidaita su da shi? Shi abin da ya zaunar da shi kenan, abin da yake sha'awa kenan. To ƙarawa da ƙarau sai ya samu wata sa'ad da wani bai taɓa samunta ba. Ana zaune sai manzo Allah ya ce, waye yake son ya haddace hadisai na da yawa ya riƙe su ba mantuwa? Sai ne maza ce annabi ni. Sai ce to shimfiɗa mayafinka. Sai ya kwanto mayafinsa ya shimfiɗa gaban annabi. Annabi ya yi ta hadisi, ya yi ta hadisi, ya yi ta hadisi. Da ya gama sai ce Abu Huraira ya ce na annabi ya ce to tattara tafi da su gida. Ya ce da na ɗauka na rungume su a ƙirjina na kai su gida, to tun daga ran nan duk abin da annabi zai faɗa ko ciwon kai baya yi, yana nan lafiya lau a ƙwaƙwalwata. Saboda haka Abu Huraira waɗanda suke sukan ya ruwaito hadisai da yawa ba su san shi ba ne, ba su san kuma sa'ad da ya samu ba ne. Babu kitabis sahawi, wannan babe kenan na sha'anin rabkannuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da jin ƙan bayinsa, ya san su, shi yasa ya tsara abin da yake tare da su, tare da ibadarsa. A to yanzu da ba a samu babe na rabkannuwa ba, wata sallah ba sai a yi ne ana yi ba? Sai a yi ne ana yi. To sallah ce kana da wata matsala, ka tashi kayi rabkannuwa, sakewa za ka yi, tunda babu layi da gyara. To.
Sai Allah ya dubi menene ya sa mutane, to menene kuma ya haɗa mutane da shi, sai ce to idan kaza ya zo ga yadda za a yi kaza, idan kaza ya zo ga yadda za a yi kaza. Saboda haka wannan ba ƙaramin tausayi ba ne da kuma ya haɗa ta musulunci da dukkan mutatsallabatu na musulmi. Yawa. Babu ma ja'a fi sahawi idza qama min rak'atay al-fariida. Wannan babe ne na abin da ya zo idan an yi rabkanuwa, idan aka tashi daga raka'a biyu maimakon a zauna ba a zauna ba sai aka miƙe, to ya za a yi? To a nan abin da ya kamata mu so sani, ita sallah Allah ya tsara wa mutum abin da yake so ya yi, ya iyakance abin. To idan ka ƙara wani abu, to wannan ka san ka yi dukkan abin da aka ce ka yi, haka ne? To sai ka yi sajada in ka yi sallama. Magana ta fito? Ƙarawa ka yi, to abin da aka ce da kai ka yi, abin da zai jawo ka yi sajada, sajada ce ta tuba ga Allah na ka ƙara kaza, sai ka yi sajada ba'adi. Idan ko wani abu ne ka rage, to ba za ka yi tubar ba sai ka gyara abin, to sai ka yi sajada kafin ka yi sallama. Magana ta fito? Yawwa. To idan mutum ya riƙe wannan zai ba shi sauƙi wajen mai fahimtar sarƙaƙiya wacce take cikin sajada ƙabli ko kuma ba'adi. Magana ta biyu, malamai sun ce wajen da za a yi sajada ƙabli idan aka yi ba'adi ta yi, wajen da za a yi ba'adi idan aka yi ƙabli ta yi. Bayani na uku, akwai abin da yake sa a yi sajada idan aka bar lafazi na sunna ko kuma aka bar aiki na sunna, wannan shi ke sa a yi sajada. Wasu malamai suka ce idan aiki ne aka bari na sunna to sajada ta zama wajibi. Idan lafazi ne aka bari na sunna to sajada ta zama sunna. Amma idan aka bar rukuni a cikin sallah, abin da yake farilla ne, shi sajada ba ta iya gyara shi. Idan aka bar abin da yake mustahabbi ne, ko wani abu ne aka yi mustahabbi aka ƙara shi, to shi kuma wannan baya buƙatar sajada. In ma aka yi sajada sai ya ɓata sallar, ba a buƙatar ta a nan gurin. Saboda haka ana sajada ne kawai dan an bar sunna ta aiki ko sunna ta magana. To, حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك ابن أنس عن ابن شهاب عن عبد الرحمن الأعرج عن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه أنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين من بعض الصلوات، ثم قام فلم يجلس، فقام الناس معه، فلما قضى صلاته ونظرنا تسليمه كبر قبل التسليم فسجد سجدتين وهو جالس ثم سلم. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زنتر دمو، ya ce Malik dan Anas ya gaya mana abin da ya samo daga Ibn Shihab, shi ma abin da ya samo daga Abdurrahman al-A'raj, Shi ma abin da ya samo daga Abdullahi dan Buhaina. Shi Abdullahi dan Buhainata ya ce wata rana ne dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana sallah raka'a biyu min ba'd salawat, sashen salloli, sun maƙama, sannan sai ya tashi, falam yajlis, bai zauna ba. Kaga sallan mai raka'a huɗu ce kenan. Faqaman nasu ma'ahu, sai mutane suka tashi tare da shi. Falamma qada salatahu, yayin da ya gama sallarsa, wa nazarna taslimahu, muna jiran yayi sallama, kabbara, sai yayi kabbara. Kaga kenan sajada me yayi? Abli kenan yayi ko? Ya dace da bayanin ɗazun? A kabbara qabla taslimi fa sajada sajadataini, sai sajadu guda biyu, wa huwa jalisun, yana zaune, summa sallama, sannan sai sallama. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن الأعرج عن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه أنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام من اثنتين من الظهر لم يجلس بينهما، فلما قضى صلاته سجد سجدتين ثم سلم بعد ذلك. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، أخبرنا مالك، مالك يا شيدا منا abin da ya samo daga Yahaya ɗan Sa'id, shi kuma abin da ya samo daga Abdurrahman al-A'raj, shi kuma abin da ya samo daga Abdullahi ɗan Buhaina, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, a shi Buhaina, Ibn Buhaina ya ce haƙiƙa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi qama min ithnataini, ya tashi daga raka'a biyu madadin ya zauna, min az-zuhri, sallah azhar da aka yi da yayi mana, lam yajil bainahuma, bai zauna tsakanin su ba. Falamma qada salatahu, yayin da manzon Allah ya gama sallarsa, sajada sajadataini, sai yayi sajadu guda biyu, summa sallama, sannan sai yayi sallama ba da zalika, bayan wannan. Karatun ya fito? To. Babun idza salla khamsan. Wannan babin zai bayani idan mutum yayi sallah raka'a biyar madadin raka'a huɗu. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الظهر خمسا، فقيل له: أزيد في الصلاة؟ فقال: وما ذاك؟ قال: صليت خمسا، فسجد سجدتين بعدما سلم. حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا زن تدمو، يتي حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو، abin da ya samo daga Hakam, shi kuma abin da ya samo daga Ibrahim, shi ma abin da ya samo daga Alƙama, shi ma ya gaya mana abin da ya samo daga Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya yi sallar azahar raka'a biyar. Faƙila lahu, sai aka ce da shi: azida fi salati, annabi, yau mun samu ƙari ne a cikin sallan mu? Faƙala, sai manzo Allah ya ce: wa ma zaka? Kamar me, kamar yaya? Ƙala, mai ba da magana sai ce: sallaita khamsan, ai raka'a biyar kai annabi. Fasajar sajdataini ba'da ma sallama, sai yayi sajada guda biyu bayan yayi sallama. Yayi daidai da bayanin ɗazun? To a nan abin da nake so za mu yi la'akari da shi, manzon Allah da ya ce wa ma zaka, kaga da mutum zai ƙara raka'a ɗaya da gangan, to kaga sallarsa za ta ɓaci. Da gangan mutum ya ƙara raka'a ɗaya, amma da za ka ƙara raka'a biyu ko raka'a uku a sallah Mai raka'a huɗu, sajada za ka yi. Amma idan ƙarin ya zamanto daidai wa daida, sallah ce mai raka'a huɗu, sai ka manta ka ƙara raka'a huɗu, raka'a takwas kenan ringis, to wannan sallar ta ɓaci, a haƙura, a tashi a yi iƙama a sake wata. Yawwa. Amin amin. Akwai hadisi na Ibn Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza shakka ahadukum fi salatihi falyataharra as-sawaba falyutimma alayhi thumma liyusallim thumma yasjud sajdatayn. Manzo Allah yake cewa idan ɗayan ku yana da tambaba akan abin da ya sallata, to ya tsaya ya tara hankalinsa guri ɗaya, ya cika abin da yake ganin shine, summa yusallim, sannan ya sallama, summa yasjud sajdatayn, sannan sai ya sajada guda biyu. Abin da ake so a koya mana a nan shine, idan kana sallah sai wato a kokanto ya kama ka, to ni wallahi ka ga na manta, wallahi sallan nan raka'a biyu ne ko uku ne, to aka ce ka mayar da ita biyu, saboda nan ne ya fi kamata ya zama wajen tsayawa. Zai ce to shikenan, to yanzu na yi sallah raka'a biyu, ah to kenan na yi tahiya ban yi zaman tahiya ba, to shikenan sai a ƙara a ruguntsuma a tafi da wannan. Ka yi raka'a biyu ba ka yi zaman tahiya ba, sai ka ƙarasa sallaka, daga nan me sai ka yi sajada da ta dace ka yi. Yawwa. Yana maza Allah yake cewa hadisin Abi Sa'id, wanda abin da Muslim ya kawo, idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla falyatrah ash-shakka وليبن على ما استيقن ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم. Maza Allah yake cewa a wannan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri wanda Muslim ya rawaito, idan ɗayan ku yayi shakka a fi salati a cikin sallarsa, falam yadri kam salla, bai san abin da ya sallata ba, to falyatrahi shakka, ya jefar da kokantan, wal yabni, yayi gini ala mastaiqana, a bisa abin da ya tabbatar da yayi. Kamar misalin ɗazun da na bayar, kai ne kana shakku, ni ko raka uku ne ko raka'a biyu ne, to kaga dai ka tabbatar da kayi raka'a biyu, to ɗora ka ce raka'a biyu kai, a jefar da waccan raka'a ɗaya. Sun mai sujud, sannan sai mutum ya sajada guda biyu qabla an yusallima, kafin ya sallama, na gyaran sallah. Shi wannan ana cewa da shi sajadar rafkanuwa, ana cewa da ita jabru, ma'ana gyaran sallah. Su faƙihai na fiƙihu ɗariƙi sai suka ɗauki istighfari 100 da ake yi, wato yana matsayin jabru. Idan mutum yana lazumi sai ya rage ko ya ƙara a kan 100, to abin da zai yi jabru zai yi. In ragewa ne sai a cika wannan abin da ake shakku, to kana sai a yi istighfari 100. Yawwa, haka nan idan ƙarawa aka yi, to shi ba za ka iya zabgewa ba, ai ka riga ka yi, sai dai a yi istighfari 100 da niyyar tuba ga Allah, ba da gangan aka yi ba. Eh, to wannan ba wai yana nuna ɗariƙa wani addini ba ne daban, domin su waɗanda suke suka ɗariƙa zai suke cewa to ka gani ba, musulunci yana da rafkannuwa, su ma suna da jabru. To ba haka ba ne, ba haka ba ne. Su dama harkar ɗariƙa harka ce ta ambatan Allah da neman yardar Allah. Aka ce ga adadin da kai alkawari za ka yi kullum, 100 100 100.
To sai kai ɗari ba ɗaya, sai ka gano ɗari ba ɗaya kai, sai ka cika ɗayan, sai kuma ka zo ka tubar wa Allah 100 cewa ba kai daidai ba, Allah ya yafe maka ya karɓi adadin. To ina illa a cikin wannan? To shi wannan ana cewa da shi jabru, yawwa, wancan kuma ana cewa da shi sajada ce ta rabkannuwa, ma'ana ta gyaran rabkannuwa idan aka yi. Yawwa. Aha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.